Inda ya cire Allah ya ɗauka dabararsa ne, ko wani shiri da suka yi ne, ko wata dama ce da ya yi amfani da ita, to yana da wahala bata zama halaka a kansa ba. Amma daga lokacin da ya gan shi da wannan daman, to ya yarda banda Allah ba wadda dabararsa ta isa ya ɗora shi akan wannan kujerar. Jama'a, mun fahimta? Wannan mataki ne na farko na wadda ya samu mulki ya zam an gama lafiya. Abu na biyu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ba da mulki ne ma wadda ya bawa saboda waɗansu hikimomi da dalilai irin nasa. Waɗansu sun nemi mulki ko an ba su mulki, sun yi mulki har sun sauka a mulki, ba su san meye dalilin da ya sa aka ba su mulkin ba, kuma hisabin mulkin yana nan yana jiransu. Wani ya nemi mulkin, ya kuma samu, ya kuma yi mulkin, ya kuma gama mulkin, amma da bashin da mulkin har ya gaman bai san dalilin da ya sa aka bashi mulkin ba, kuma bai san me ake yi idan an samu mulki ba. Gashi kuma tambayoyin abin da ya yi a mulkin yana jiransa. Tsarin da Allah ya ma rayuwa, su shugabanni Allah ya danka amanar talakawa a hannunsu domin kyautata rayuwar waɗannan talakawansu, domin kyautata rayuwarsu, domin kyautata rayuwarsu. Ɗaya daga cikin hikima, illa da ta sa Allah ya baka mulki shine ka kyautata rayuwar bayinsa. Idan rayuwar bayin ya gagara kyautatuwa, to kujerarka kai kanka ba ta da amfani a gunka. Ana ba wa mutum mulki ne don a hura mai jiniya? Don a ce ya fi kowa kuɗi a jiha? Don a ce ya fi kowa abu kaza da kaza da kaza a jiha? Ko a ce ya fi kowa abu kaza da abu kaza da abu kaza a cikin ƙasa? A'a. Kyautata rayuwar bayi, kyautata addininka da kuma addinin Allah. Baka ga irin su Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ba? Idan aka buga misali da wani abu na shugabanci na addini, sai su ce to ai wannan kuna maganan shari'ar musulunci ne ko kuma mulki na musulunci ne, wannan kuma demokaradiyya ne. To Allah in ya je shi da demokaradiyya zai maka hukunci? In ka je lahira da demokaradiyya Allah zai maka hukunci? Ai shi abin da ya ce kai shi ne kawai. Abin da ba ka da iko a kai nan kuma ba zai kama ka ba, amma duk abin da kake da iko a kai dole ka yi abin da aka umarce ka. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, ai ba mu manta kissar wannan mata da ake ce mata Bilkis ko? Kujerar sai ta zama wata dama na da'awa da kira zuwa ga addinin Allah. Ai leta ya tura mata ko? Ya ce mata a zo a musulunta, a zo a bi Allah. To ɗaya daga cikin hikima da dama da aka ba wa mai mulki shine ya samu dama na kyautata addininsa, ya samu dama na kyautata addinin bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ɗauki alƙalaminsa ya rubuta leta bayan alhuda-huda ya kawo mishi labarin Saba ko da wannan mata da take mulki, ya kururuta mulkin wa utiyat min kulli shay'in, ita ma an bata komai na mulki, walaha arshun azim. Annabi Suleiman ya ce sananzo za mu yi nazari, za mu bincika, a sadakta am kunta min alkadibin, gaskiya ka zo da shi ko ƙarya. Annabi Suleiman ya tabbatar, sai ya ɗauki leta ya rubuta abubuwa guda uku. Innahu min Sulaimana wa innahu
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب وأتوني مسلمين.
Qalat, wannan mata da ake ce mata Bilkis ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutanen gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce an jefo mini wata laita mai daraja. Innahu min Sulaiman, laitar daga Sulaimanu take. Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, kuma laitar an fara ta ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iya abin da Annabi Suleiman ya rubuta a laitar, Allah ta'alu alayya, kar ku mun taurin kayi, wa atuni muslimin, ku zo mun kawai kuna masu mika wuya wa musulunci. Iya abin da ya rubuta. Jama'a mun fahimta? Yanzu idan shugaba, sarki, jagora zai yi da'awa, Allah kaɗai ya san adadin al'ummar da zai kira zuwa ga addinin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Dama ce, dama ce, dama ce. In ka yi ma za ka sauka, in ba ka yi ba ma da ka sauka. In ka yin iyakaci a zage ka ne, in ba ka yin ba ma za a zage ka. To amma wadda ya fahimta shine wadda ya samu dama ya yi aiki da daman domin gobensa. Ba ana cewa ranar gobe ba? Domin gobensa. Kyautata rayuwar bayi ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigen larura ta rayuwar bayi bayan addininsu shine tsare musu rayukansu da jinanensu. Wadda ya san me ake kira mulki, wadda ya san me ake kira hisabi da za a yi wa mai mulki, zai shiga damuwa idan yana ƙaunar wani mai mulki aka ce a ƙarƙashin mulkin mutumin an zub da jinin wani. Waɗannan jina ne da ake zubarwa, shi Allah a gunsa duniyar in za a fitar da bayinsa gefe da dukiyar da take duniyan da duk abin da take duniyar a gasa ta ta ƙone, ya fi mishi ran mutum ɗaya daga cikin waɗannan musulmai da ake kashe. Mutum ɗaya.